Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim, babi na biyu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Numfashi mai zafi da damuwa Ammar ya saki kafin ya aminta da hakan. Da haka za su saka masu bibiyar yarinyar da bincike sosai a kanta. Duk da babu ruwansu da abin da ya shafi ta da inda ta fito. Kuma koma wace ce ita, wane ne danginta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da yardar Allah. Asalin labari, shekarun baya. Prof. Zaharaddin Zadin shine asalin wannan family. ‘Ya'yansa uku, biyu maza sai mace ɗaya wadda yayinta maza ke tsananin ƙaunarta. Saboda mahaifiyarsu ta rasu, a hannun matar ubansu suka taso. Prof ɗan bokon gaske ne wanda ilimin boko da na addini suka shige shi sosai. Haka ma yana da arziki sosai. Wanda ya daɗe da barin ƙasar yana Malaysia, a can yake zaune da iyalansa gabaki ɗayansu. Bukar Zadin shine babba, sai Mahmud Zadin, sai kuma ƙanwarsu Zainab. Matar mahaifin nasu bata taɓa haihuwa da shi ba, don haka su kaɗai ne ‘ya'yansa. Waɗanda su ma suka girma kowannensu ya zama babban mutum. A Malaysia suka taso, a can suka yi karatu, sai daga baya dukkansu su ukun suka dawo Najeriya tare da mahaifin nasu, wanda tsufa ya zo masa sosai. Bayan tsawon shekaru an yi wa Zainab aure da wani farfeso ita ma a nan Fatakwal. Bukar da Hamud kuwa kowannensu na ƙasa daban-daban wurin karatu. Mahmud ya riga Bukar aure, kuma daga Mahmud ɗin har Zainab babu wanda ya samu haihuwa a cikinsu. Har sai da Bukar ya yi aure shine ya fara haihuwa a cikin nasu. Familin Zadin ɗin suna da wani irin tarin arzikin da yake da yawan gaske, da su kansu ma ba su san iya adadin shi ba. Bayan arzikin mahaifin nasu Prof mai tarin yawa, su kansu yaran sun tara na kansu mai yawan gaske. Don kuwa ko Zainab da take mace a cikinsu ita ma tana da nata arzikin. Suna tsananin son junansu wanda hakan ya saka iyalan nasu su ma kansu yake a matuƙar haɗe. Duk da su ukun gabaki ɗaya ba a ƙasa ɗaya suke ba. Mahir shine babban ɗan Bukar Zadin wanda ya haife shi a Greece. Bayan haihuwar Mahir, Profesa ya rasu, wanda hakan ya saka dukkaninsu tattarowa suka dawo Najeriya. Mahaifinsu na da kadarori sosai wanda ba za su iya gama haɗa su lokaci ɗaya ba. Don haka Mahmud ne kaɗai ya koma, Bukar kuwa dole ya zauna a Najeriya tare da iyalansa. Umma matar mahaifinsu wadda ta riƙe su tamkar 'ya'yan da ta haifa babu cuta babu cutarwa. Hannun Bukar ta dawo, don 'ya'yansu ma ba su san cewa ba ita ce ta haifi iyayen nasu ba. Saboda kulawa da ƙaunar da ke tsakaninsu da uwa da 'ya'yanta. Mahir na da shekara 5 a duniya Zainab ta samu ciki wanda ya zo mata da matsala sosai. Saboda manyanci da daɗewar da ta yi bata haihun ba. Cikinta na sake gaba, girman matsalar tana ƙaruwa. Wanda daga baya aka gano tana da heart disease wanda ba su taɓa sani ba. Hankalin familin ya tashi sosai wanda ya saka su dawowa da ita hannunsu suka fara nema mata lafiya. Lokacin da aka gama bincike sosai akan ciwon nata, a nan ne aka gano tana buƙatar dashen zuciya. Hankalinsu ne ya tashi sosai saboda ciwon nata, ba wai saboda zuciyar da za a nema ɗin ba ne, a'a. Saboda su gani suke yi suna da dukiyar da za su iya siyan mutum gabaki ɗayansa su cire abin da suke so a jikinsa. Cikin nata na kaiwa wata 9 suka tattara gabaki ɗaya familin suka koma Greece. Saboda haihuwar tata da ba sa fatan matsala komai ƙanƙantarta. Tun daga kan Ummu da Zainab ɗin da Bukar da matarsa da Mahir. Mahmud ɗin ma a can ya same su da iyalansa, su ma suka dawo zama. CS aka yi wa Zainab aka ciro mata baby boy wanda Bukar ne ya saka masa suna Ammar. Saboda har a wannan lokacin mijinta bai taho ba, yana Fatakwal da matarsa ɗaya. Da haka suka tattara suka watsar da lamarinsa. Tunda Zainab ta haifi Ammar bata sake samun lafiya ba. Sai rama take yi tana wani irin hasken da ya saka hankalin duk wanda yake familin nasu tashi. Musamman ma yayin nata, waɗanda suka rinƙa nema mata donors ɗin ta ko'ina amma babu ta inda aka samu. Sassaucin da suke samu a zuciyoyinsu shine likitoci sun tabbatar musu da akwai sauran lokaci sosai kafin zuciyarta ta gaza gaba ɗaya.
Da haka suka rinka zubar da dukiya sosai ƙasa-ƙasa suna neman donor. Ammar kuwa kusan Mami ce mahaifiyarsa. Ammar kuwa kusan Mami ce mahaifiyar Mami, matar Bukar ɗin ta raine sa tun daga ranar da aka haife sa. Ita ce ta zama uwarsa. Don ko nonon mahaifiyarsa bai sha na wata 5 ba, yana wata 4 aka cire shi daga nonon saboda ba za ta iya ba. Ta bushe sosai ta ƙarmashe. Duk wannan ciwo da haihuwar mijin Zainab bai zo ya ga matarsa da ɗansa ba sai sau ɗaya. Don haka su kuma ba sa jin za su taɓa ba su ita ta koma, bare kuma Ammar da suke jin sa fiye da komai, saboda tsananin ƙaunar da suke wa ƙanwarsu. Ammar tun da ya taso ya samu mahaifiyarsa a cikin wannan mummunan hali. Har ya fara girma a hakan yake ganinta. Wanda hakan ya taɓa masa zuciya da kusan lafiyarsa. Don kuwa yana da ƙawa zuciyar mahaifiyarsa sosai, musamman da ya fahimci bai da uba bayan Bukar, wanda suke kira da Dadzat. Sai Dadi Mahmud wanda takanas ya buɗe babban asibiti saboda ciwon Zainab kawai domin samun donors. Mamma Zainab dai tunda ta haihu ta cire rai daga rayuwa saboda yadda take ji ita kaɗai ce ta sani. A hakan tana dauriya ne kawai saboda rage wa 'yan uwanta damuwa da ɗanta, wanda ya saka ta a ransa fiye da komai nasa. Saboda ciwon Zainab, Bukar da Ammar da Mahmud sai dai suka koma ababen tausayi duk girman arzikinsu. Umma kuwa babu ranar da bata kuka idan ta kalli yadda Zainab ta koma. Mimi kuwa sosai ita ma ta tashi akan Ammar, saboda sai da ya zama wani dolo, kwata-kwata baya gane karatun komai a school. Duk da Mahir yana ƙoƙari sosai akan ɗan uwan nasa, amma sai da malamai suka gano suka ba da shawarar Ammar ɗin ya fara ganin likita. Ana cikin hakan ne Mimi ta samu ciki wanda ita ma ta fara shiga matsalar rashin lafiya mai nauyi. Saboda ga cikin da ya zo da ciwo, ga lalurar Ammar, ga kuma ta familin da kowa yake cikin damuwa da ƙunci. A wannan lokacin Zadin's family suka shiga matsanancin halin damuwa da ƙunci. Ga su da abin duniya mai tarin yawan da ba ma su san menene rashi ba ko kuma wata kalmar da ta kama da haka. Amma kuma sam ba sa farin ciki. A haka cikin Mimi ya isa haihuwa ta haifi Salim wanda haihuwarsa ta fara dawo da farin cikin rayuwarsu. Mahir da Ammar kusan tare suka taso kaman ba shekaru sosai a tsakaninsu. Saboda ƙaunar da ke tsakaninsu ta fi ƙarfi akan wadda ke tsakanin Mahir ɗin da Salim. Haihuwar Salim da shekaru 5 Allah ya yi ma Zainab rasuwa bayan ta gama ƙarewa ta koma tamkar ƙaramar yarinya. Haka ma kuma an yi mata dashen zuciyar wanda ta samu chronic rejection, ma'ana transplant failure. Rasuwar Zainab ta girgiza duniyar Zadins baki ɗaya ta yadda tun daga lokacin suka sauya kamar ba su ɗin ba. Ammar ya shiga sabuwar trauma wanda ta saka su barin ƙasar gabaki ɗayanta, saboda a sauya environment a bisa shawarar likitan da ke duba sa. Dadi Mahmud ma barin ƙasar ya kwata-kwata ya koma Najeriya. Dadi Zad kuwa UK ya koma da iyalansa da Umma suka buɗe sabuwar rayuwa a can. Doctors kuma na duba lafiyar Ammar, wanda kansa kamar ya taɓu, amma a hankali a hankali ya samu sauƙi har ya koma karatunsa tare da 'yan uwansa. Hankalinsu ya kwanta, rayuwarsu ta koma ta asalin jin daɗi da kwanciyar hankali. Arzikinsu kuwa sai abin da yake ta ƙara yin gaba. Duk da ciwon rashin Zainab yana nan a zuciyar Dad Zad, kwata-kwata ya kasa daina jin raɗaɗin rasa ta. Haka ma Ammar ya kasa cire ciwon da rashin mahaifiyarsa ya ban masa. Duk da ya danne ya koma kamar kowanne ɗan adam, karatu yake yi sosai. Mahir, Ammar da Salim Zadins sun taso cikin wani irin gata da hutu tare da rayuwar rashin kwaɓa da rashin sanin muhimmancin komai da kowa bayan abin da suke so. Mahir Zadins shine mai ƙoƙarin naci akan komai, sai ya gano ko menene akan duk abin da ya ga za a shiga rayuwarsa ko kuma ta familinsa. Baya ma'amala da mutane ko kuma wani abu kowanne iri ne kuwa ba tare da ya samu sani mai zurfi a kansa ba. Bayan familinsa baya son kowa, don hakan ne ma baya shiga mutane sosai ko hulɗa da su. Haka ma bai yadda da kowa ya kusanci familinsa ba saboda bai yadda da kowa ba a kansu. Haka ma tun kafin shekarunsa suka ya fara shiga hulɗoɗin familinsa, saboda bi da duk ya kauce dukkan wani abu da zai cutar da su ko dukiyarsu.
Allah ya ba su wani irin shafkai da ƙwaƙwalwa kamar maye. Na haka ne ya sa dole da wuri su Daddy suka bari ya shiga huɗɗan duka Zadins, babu wanda bai sani ba. Haka ma tun daga Dizat da Daddy Mahmud babu wanda yake ɓoye masa komai saboda ganin wani irin shafkai ne. Saboda ganin wani irin shafkai ne da shi. Ammar ma yana da ilimi sosai, sai dai trauma ɗinsa tana damar masa da lissafi. So da dama, don haka shi yasa ya kasance kamar mara hankali akan abin da yake so. Akan familinsa zai iya yin koma menene, mai kyau da mara kyau bai damu ba. Kaf familin Zadins babu wanda yake kallon gaskiya ko adalci akan 'yan uwansu. Suna da wani irin son kai da ba sa duba komai da kowa sai kansu. Babu ruwansu da ko da rai za a rasa in dai akan buƙatarsu ne ko abin da suke so. Kuma hakan tamkar a jininsu yake. Don kuwa babu wanda ba zai iya yin komai a cikinsu akan abin da suke so da buƙata ba. Inda tsananin son zuciyar nasu da son kansu ya mugun munana shi ne. Ko da ɗayansu ne yake buƙatar abu, to za su haɗu su samar masa da abin ne. Ko da hakan na nufin wasu za su shiga mummunar matsala, ko da kuwa ta rai ce, su ba damuwarsu ba ce. Zadin suna da fawa mai ƙarfin gaske, suna da kuɗi, suna da kwarjini. Suna da isa, suna da duk abin da ɗimbin mutane da yawa ke sanin nema da su a rayuwa. Suna da duk abin da ɗimbin mutane da yawa ke tsananin nema da su a rayuwa ba su samu. Duk wannan lokacin da aka ɗauka bayan ƙara haɓaka da samun fawa, babu abin da suke yi. Hakan ne ma yasa ko da ba sa zama a ƙasarsu sun yi fice da sunan da aka san su. Don kuwa ko a Najeriya ɗin suna da fawa ɗin da ko wasu masu mulkin ba su da ita. Sukan dawo Najeriya ɗin sosai dukkaninsu, sai dai ba sa wani jimawa sosai sai su sake komawa. Don hakan kan 'ya'yansu ya sake buɗewa da gogewa a harkarsu sosai. Wani cikin Mimi ta samu wanda ya saka Amar ya ajiye komai ya koma kulawa da ita saboda dukkan ƙawazucin da yake da shi da mamma akan Mimin ya dawo. Haka ma wani irin tsananin so da ƙaunar cikin Allah ya jarabce shi da shi. Wanda ya rinƙa roƙon Allah, Allah ya sa mace za a haifa masa a saka mata sunan mahaifiyarsa. Yadda Amar ya ƙwallafa rai akan son cikin da fatar a haifi ‘ya mace. Hakan ya saka kusan kowa na familin tsananin son hakan ya shige shi. Sai gasu dukkansu sun ƙwallafa ran wata Zainab ɗin za a. Kusan komai ajewa suka mai da kaf nutsuwarsa a kan cikin. Don haka Mimi ta dage da addu'ar Allah ya bata ‘ya mace. Saboda samunta shine hasken da zai ƙara cikin rayuwar Zadins da suka kasa manta raɗaɗin rashin Zainab. Gabaki ɗaya familin sai suka dukufa da roƙon samun Zainab, suka manta da komai zaka roƙa sai ka nemi mai albarka ko kuma abin da ya fi alkhairi. Ita haihuwa san ba sai wadda kake so ba. Duk wanda Allah ya baka ka roƙi mai albarka kawai ko kuma mai Duk wanda Allah ya baka ka roƙi mai albarka kawai ko kuma lafiyayye. Tun daga kan Umma da take tsohuwarsa hakan dukkan familin. Allah Allah suka rinƙa yi suna roƙo akan Zainab suke so, ko ta halin yaya ne Allah ya ba su wata Zainab ɗin da suka rasa. Hankalin Mimi fara tashi ya ganin yadda duk hankalinsu ya gushe, ko yaya ne so suke Allah ya karɓi addu'a da fatansu. Damuwa da tsoro ya saka naƙuda zuwar mata ba tare da cikin ya isa haihuwa ba. Don haka suka ɗunguma suka tafi asibiti. Ko asibitin da aka kai ta babu mai zuwansa sai wanda yake da matsayi da kuɗin da kusan ko ina aka san da shi. Da haka tun tana ciki aka fara yaɗawa. Zadins na shirin welcoming ɗin sabuwar princess a family ɗin nasu. Tsaron asibitin kaɗai zaka san masu abin duniya ne a asibitin. Don haka kusan su kaɗai ne a cikin asibiti a ranar. Naƙuda sosai Mimi ta kafin Allah ya bata ikon haihuwar abin da suka roƙa. Wato ‘ya mace kyakkyawa fara da ita tas. Kuma kusan kamannin Mamma Zainab ɗin ta ɗauko. Don kusan family ɗin kamannin su ɗaya, shi yasa suke da wani irin kwarjini da kyawu dukkanin. Tun daga kansu Dizat ɗin. Tun a asibiti Daddy ya saka mata suna Zainab Bukar Zadin. Bayan ya ɗauke ta da hannuwansa yana jin soyayya da ƙaunata fiye da dukkan sauran 'ya'yan da ya haifa. Saboda tsananin ƙaunarsa ga Zainab da suka rasa. Mahir ma jiya ta fi masa dukkan abin da ya mallaka, don haka ya rungume ta sosai yana addu'a. Salim kuwa take ya ji zai iya komai a kanta.
Ammar ne na ƙarshe a ɗaukanta, saboda haka idanuwansa suka cicciko da hawaye, zuciyarsa na harbawa da wani irin tsananin ƙaunarta. Dan fuskar mammansa kawai yake gani akan nata. Ga kuma sunan da Dad ya ambace ta da shi na mammansa. A hankali ya rungume ta a ƙirjinsa, hawayen da ke idanuwan nasa na gangarowa, ya buɗe baki a hankali ya ce, "Janna." Tausayinsa ne mai tsananin gaske rufe Mimi ta miƙa masa hannu tana ƙoƙarin ɓoye nata hawayen saboda rasuwar mamma da ta jawo musu sabo. A sanye ya ƙaraso gurinta, ta nuna masa gefenta ya zauna a hankali yana kama hannunta ɗaya da take miƙa masa, ta ɗan kwanta a gefen jikinsa tana cewa, "Ka samu Janna." Murmushi yana zuba wa fuskar bebi, idanuwansa tana bacci hankali kwance kamar babu rai a jikinta. Sai da Mimi ta kwana a asibiti kafin aka sallame su suka koma gida cike da farin cikin da suka manta rabansu da irinsa. Haihuwar Janna Zadins ita ce babban farin cikin da ya cike ga baki ɗaya rayuwar ahalin baki ɗayanta. Da ma duk wanda yake mu'amala da hudar business da su. Duk wanda yake aiki a ƙarƙashin su ma ya yi farin cikin samun Janna, saboda taya su farin ciki. Don haka tun tana jinjirarta duniya ta san da irin tsananin son da ake yi mata. Duniya ta shaida Janna Zadin ita ce hasken idaniya da rayuwar Zadins. Rayuwarsa ta dawo kamar sabuwa, duniya suke ɓarewa a leda yanzu. A baya komai wasa ne, a yanzu ne Zadins ke sake zamowa Zadins da kowa yake shakka. Gashi Dadi Mahmud ma ya dawo da familinsa sun haɗe sun sake bunƙasar da take ba wa kowa tsoro. Gashi Dadi Mahmud ma ya sake dawowa da familinsa sun haɗe sun sake bunƙasa da take ba wa kowanne mutane tsoro. Amma har lokacin matarsa shi bata haihu ba. Amma bai wani damu ba saboda 'ya'yan ɗan uwansa da Ammar ɗan Zainab sun ishe sa. A ɗaya ɓangaren kuwa can baya, ƙauyen Bondi, ruwa ake yi sosai tsakiyar dare guraren ƙarfe 1:30, gari ya yi tsit, babu kowa babu komai bayan ruwan da ke sauka sosai da ƙarfi. Ƙaramin gida ne sosai wanda rabinsa yake a zuba, katangar ruwa ya zubar da ita tuntuni. Ɗaya ɓangaren da bai faɗi ba ɗaki ɗaya ne sai ƙaramin banɗaki wanda shi ma rabinsa ya zube, buhu ne kawai aka rufe da rabin. A cikin ɗakin kuwa mace ce take kwance tana haɗa wata irin zufa mai tsananin gaske. Duk da sanyin ruwan da ake yi yana zubowa ta cikin ɗakin daga sama saboda gefe ɗaya langa-langar ɗakin ya buɗe. Ɗan da ke gefenta idanuwansa sun yi jajir saboda tsananin ɗacin ganin mahaifiyar tasa a haka. Tsohon cikin da yake jikinta ya kalla, idanuwansa suka sake kaɗawa. Saboda damuwa da ɗacin a halin da mahaifiyarsa za ta haifo masa ƙaninsa ko ƙanwarsa. Hannuwansa ya miƙa a hankali ya janyo zanin da baya da sanyi ya rufa wa umman tasa. Kana ya buɗe bakinsa da muryarsa mai sanyi ya ce mata, "Umma sannu." Kasa magana ta saboda wani irin tsananin azabar ciwon mara da ya taso mata. Nan ta ji jini ya ɓalle mata amma sai ta danne cikin. Saboda tsananin azabar da bata taɓa jin ta ba. Saboda ba ta son ta ga hankalin ɗan nata da yake shi kaɗai ne hasken rayuwarta da ba ta da kowa. Sai shi. Hakan ne yasa ba ta son ya gani. Duk da ta san dai duk da dai an yi ta ta ƙare shi ne zai taya ta haihuwar ƙila. Tunda ba ta da mai taimakonta a rayuwar na yanzu bayan shi da ta haifa. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suke tsananin nauyi ta kalli kyakkyawar fuskarsa ta asalin Fulani. Da shashashshiyar muryarta ta ce masa, "Abdulaziz." Kasa ɗagowa ya kalli ta saboda hawayen da suka ciko a idanuwansa. Yana jin duk duniya babu abin da ya tsana kamar dangin mahaifinsa da suka kasa taimakon mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsu. Numfashi take ƙoƙarin sokewa cikin azaba. Saboda tsananin taurin zuciya irin ta Abdulaziz har abada ba zai taɓa so da ƙaunar ko mutum ɗaya a cikin dangin mahaifinsa ba. Don duk abin da ya tsana da gaske yake tsanarsa. Ruwa ne yake zubo musu ya gangaro daga ƙarƙashin.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar Tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.